Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na rahotannin Almizan TV, wanda ni Jamila Yahaya Masaya zan gabatar. 'Yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky na yankin Bauchi sun gabatar da maulidin Saida Zainab Kubra, in ji wakiliyarmu ta Bauchi, Fatima M. Kabir.
A yau ne aka gabatar da taron Maulidin Sayyida Zainab Kubra wanda Sisters ke gabatarwa duk shekara. An fara taron ne tun ranar Juma'a da ta gabata, wato 10 ga watan Disamba, wanda ya yi daidai da 5 ga watan Jumada Ula. Taron wanda ya tara ɗimbin jama'a daga sassa daban-daban na cikin Bauchi da kewaye, sannan ya samu halartar manyan malamai daban-daban wanda suka gabatar da jawabai masu tarin muhimmanci. Babban baƙo mai jawabi, wato Malam Ishaq Misau, wanda ya gabatar da jawabi akan tarihin Sayyida Zainab Kubra alaiha salam. Malamin ya yi jawabai masu tarin muhimmanci da gwagwarmayar da Sayyida Zainab Kubra ta yi don ganin tabbatuwar addinin kakanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Muhammad Kabir, Almizan TV daga Bauchi.
'Yan uwa musulmai sun gabatar da maulidin Saida Zainab Aƙila a Suleja, jihar Neja, in ji wakilinmu Nasiru Abubakar.
'Yan uwa matasa 'yan Jasas sun gudanar da maulidin Sayyida Zainab Aƙila. Taron maulidin an yi shi ne a garin Suleja ta jihar Niger. Bayan buɗe taro da addu'a, sai karatun Alƙur'ani mai tsarki daga bakin ɗaya daga cikin ɗaliban. Sannan ɗaya daga cikin matasan ta karanto ziyara. Sai sha'irai suka nishaɗantar da mahalarta taron yabo na waƙoƙi daga Sayyida Zainab Aƙila da kuma sauran a'imma, wanda Shamsun Fodiya ya nishaɗantar da mahalarta taron. Sai matasan Jinshi Sayyid Ahmad suka yi faretin ban girma ga Sayyida Zainab Aƙila. Sannan 'yan matasan suka gabatar da tamsiliya akan auren Ba'ame da kuma Braza mai auren auri ka gyara. Bayan kammala wannan tamsiliya ne aka buɗe fagen tattaunawa tsakanin Barazu da Sistoti akan rashin mahimmancin auren Ba'ame da kuma auren Ba'amiya. Bayan kammala ɗan tattaunawan ne daga 'yan uwa tsakanin Barazu da Sistoti. Abida ana kiranta Abida ne saboda yawan ibadarta. Sayyada Zainab ita ce malama na farko a gurin 'ya'yanta. Malaman ta ƙara da cewa Sayyada Zainab Aƙila jaruma ce, domin kuwa jarumtanta ne ya sa yau har muka santa muke bikin tunawa da ita. Bayan kammala jawabin malaman ne sai aka yanka alkaki na bikin tunawa da Sayyada Zainab Aƙila. Alkaki bayan yanka alkaki tare da raba abinci, sannan aka yi addu'a. Bayan kammala addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Nasiru Abubakar, Almizan TV daga Suleja.
Da wannan rahoton shirin wannan makon ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Jamila Yahaya Masaya nake cewa mu haɗu a wani mako.